Bismillahir Rahmanir Rahim. Bi sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Rashin Sani wanda Amina Salim zai ta wallafa. Tsayawa ya bakin ƙofa yana kallon yadda Fatima ke kuka, wato duk wannan kukan tana yin sa ne akan Anwar ko? Me Anwar din yayi mata, dawo mata da ganinta da yayi ne yasa ta dimauce a kansa, bayan shi ya rasa farin cikinsa da iyalinsa tsawon lokaci a duniyar aljanu a dalilinta. Yanzu wannan halaccin da sadaukarwar da yayi mata yasa ya samu gurbi kenan a zuciyarta? Tabbas dole ya san na yi, idan har bata bi shi ba, to ya tabbata tana son Anwar kuma zai rabu da ita ko da hakan zai zamo silar mutuwarsa. Cikin tsawa ya kira sunanta, "Fatima tashi," ya faɗa yana huci, zuciyarta na dukan uku uku, ta zabura ta zauna. Samun kanta ta yi da tsananin tsoronsa, ga kwarjini da ya yi mata, kallo ɗaya ya yi masa, kibiyar soyayyarsa ta caki zuciyarta, take ta tuna da shi ne Faruk ɗinta, wanda take burin mallaka a karo na farko. Shi ne wanda ya mata babbar sadaukarwar da koda taron maza sun kai idi ba za a samu kamarsa ba. Kishi ne ya bayyana idanunsa yana jifanta da wani irin kallo, ita ma kallonsa take yi da narkakkun idanuwanta waɗanda suka cika tab da hawaye. "Kuka kike yi?" ya tambaye ta tare da haɗe girar samar ta ƙasa. Girgiza kanta ta yi, ta shiga share hawayenta, wasu na ƙara zubowa. "Ba kuka nake yi ba." "To me kike yi? Kuka kike yi akan Anwar ko? Kina son sa ne?" Ya jefa mata tambaya cike da isa da izza. Ya tsare ta da idanuwansa da ke ƙara firgita ta. Ba ta taɓa sanin haka Faruk yake da kwarjini ba sai a yau. Shiru ta yi ta kasa amsawa, ya ƙara tambayar ta cikin ɗaga murya cike da tsoro ta girgiza kai. "Ba son sa nake yi ba, ina jin tausayin sa ne, domin a yanzu ya zaɓi ya rashin lafiya ni kuma in samu lafiya. Wannan rashin lafiyar da yake yi ta same shi ne a sanadin samun lafiyar idona. Duk da mai maganin ya gargaɗe shi akan in har na samu lafiya shi zai iya kamuwa da matsanancin ciwon rashin lafiya." Tsaki Faruk ya yi, zuciyarsa na tafasa, ya ce, "Look Fatima, ba za ki yi min rainin wayo da hankali ba. Don haka ki tattara inaki inaki ki zo in mai da ke gaban iyayenki. In ya so na tabbatar a can ne zan samu damar aurenki, amma ban yarda da ke da zamanki a cikin gidan nan ba." Gabanta ne ya yanke ya faɗi. Kenan Faruk bai yarda da ita ba, duk irin ɗimbin soyayyar take yi masa ya mance shine ya kawo ta nan ɗin, dan yanzu kishi ya rufe masa ido shine zai zo ya tafi da ita? Shin me tafiyar ta zai haifar wa Anwar wanda ya yi mata sadaukarwa, wane ne zai kula da shi? Tausayinsa ne ya kama ta, take kalamansa na ɗazu suka dawo mata. Ta rintse idanu, hawaye na gangaro mata. Tabbas ba za ta iya bijirewa Faruk ba, amma shin wani hali Anwar zai shiga idan ta tafi? Sai da ta samu lafiya za ta guje shi a halin rashin lafiya? Idan kuma ta ƙi bin Faruk ta yi masa babban butulci. Ta fashe da kuka, za ta yi magana ya ɗaga mata hannu. "Na san zaki ce daɗi zai dawo kin bar gidan nan ko? Wannan ba matsala ba ce, na baki minti 30 ki shirya ki fito, ina ƙofar gida. Idan baki fito ba kuma zan tafi, kuma ki sani idan na tafi ba zan ƙara waiwayen ki ba." Bai jira amsar ta ba ya fice, ta fashe da kuka mai ciwo. Ta jingina da jikin gado, wasu hawaye masu zafi ne suka fito a idanuwanta. Ta rintse idanunta, tausayin Anwar ya lulluɓe ta. Ta yaya za ta yi wa Anwar butulci? Wasu takardu ta kalla a ɗakin, ta zabura ta ɗauko har da biro, cikin sauri ta rubuta short note a jiki. Tana yi tana hawaye, duk ta jiƙa takardar, amma haka ta yi rubutun nan. Sannan ta ninke ta dafe ƙirjinta da ke mata suya. Ba za ta iya barin Faruk ya tafi ba, idan ya tafi ya za ta yi da soyayyarsa wadda ta zama jinin da ke yawo a jikinta? Haka ta ɗauki kayan da Anwar ya siya mata ta fito da ƙyar, ko ganin gabanta ba ta yi. Cikin sauri ta nufi sashen Anwar, ta zuge glass ɗin window ta cilla masa farar takarda. Idonsa a rufe ya yi saurin buɗewa, takarda ya gani a ƙirjinsa, ya kalli window. Cikin sauri ya ga gilmawarta ya yi murmushi domin ya gane Fatima ce. A hankali ya shiga buɗe takardar. Da Afi ta ci karo suka rungume juna suna kuka. "Anti Zara, yanzu tafiya zaki?" Kuka sosai Fatima take yi, ta share wa Afi hawaye ta rungume ta a jikinta tana shishsheka. Cikin sauri ta tuna da Faruk na jiranta, ta janye jikinta ta fice cikin sauri. Ta jikin miro ya hange ta, yana ganin ta ya sauke ajiyar zuciya, ya yi murmushi a cikin zuciyarsa ya farta, "Ashe tana so na." Ya tada motar yana jiran ƙarasowarta. Jiki a sanyaye ta buɗe motar ta shiga, fuskar ta sharkaf da hawaye. Anya ta yi wa Anwar adalci kuwa? Yanzu tafiya za ta yi ta bar shi a cikin halin rashin lafiya bayan tana da tabbas akan cewar wannan ciwon da yake yi Yohana ne, domin duk wanda ya silar warkewarta daga makanta dama haka za ta same shi. Yanzu idan ta tafiya zai yi? Tana matuƙar jin tausayinsa, sai dai kuma ba za ta iya bijirewa umarnin Faruk na barinta gidan nan ba, domin Faruk shine ruhinta, idan har ta bijire masa a karo na biyu to ta tabbata butulu. Ta yi nisa cikin duniyar tunani ta tsinkaye muryarsa da faɗin, "Idan kin zaɓi zamanki a wannan gidan kina fuskantar ƙasƙanci to tabbas zan mai da ke, kuma zan haƙura da soyayyar da nake miki, dan zan bar ki ne da Anwar domin shi ma jini na ne.
Share hawayenta ta yi, ta shiga girgiza kai cike da tashin hankali. Ta ƙaƙalo murmushi, ta rausayar da kanta, ta kashe masa ido cike da ƙarfin hali ta ce, "Haba, ta yaya zan zaɓi zama a wannan gidan bayan kai ne ka ajiye ni a gidan, ni ajiyar ka ce, yau kuma ka zo ɗaukar ajiyar taka, sai kuma in gagara binka. Akan me bayan yau ina jin farin ciki wanda rabon da na ji shi na manci hakan, yau zan yi ido huɗu da mahaifiyata da ‘yar uwata, sai dai ban san yadda za su karɓe ni ba, domin ni ce silar mutuwar mahaifina, wanda na tabbatar da bakin ciki na ya mutu a ransa." Hawaye ne ya ƙara wanke mata fuska. Muryar ta na rawa ta ƙara she maganar, tausayinta ne ya lallaɓe Faruk, shi ma ƙwalla ce ta ciko idanunsa, take mai da kansa gefe ya ci gaba da tuƙi ba tare da ya ce komai ba. Anwar kuwa bayan ya gama karanta short note ɗin da Fatima ta rubuta masa, wani abu ne ya tokare masa zuciya, sai dai farin cikinsa ɗaya, address ɗin da ta rubuta masa a ƙasan wasiƙar ta, gumi ne ya karyo masa, shikenan Fatima ta tafi. Ya fi so ya kasance waje ɗaya da ita, yana so da ya shigo gidansu ya yi tozali da fararen idanuwanta masu ɗigon zaiba. Momi ce ta shigo tare da yin sallama da waya a hannunta tana masifa. "Yanzu kenan Faruku ne ya ɗauki waccan kayan bushir ya tafi da ita, ya zama dole in kira masarauta in sanarwa da mai martaba da mahaifiyarsa abin da ke tafiya. Ba zai yiwu wannan aljanar yarinyar ta juya mana kan yara ba, shi kuma meye nasa daga zuwa ya tarar da wannan rikicin?" Miniyoski ta yi murmushi ta ce, "Momi, da nasa mana, domin ina da tabbacin shine ya yi ɓadda kama ya kawo ta ajiya ba tare da kun sani ba. Kamar yadda yake yi mata ɓadda kama lokacin da ya je mata a talaka ta wulaƙanta shi lokacin tana Tima Dola." Zaro idanu Momi ta yi cike da tashin hankali ta ce, "Aiko ba za ta sabu ba, wankan kuturu da sabulu, yanzu nan zan kira iyayensa." Ajiyar zuciya Miniyoski ta yi, a take zuciyarta take magana, burinta ya kusan cika. "Ba zai yiwu ki zo ki tafi da zuciyar Anwar ba, sannan ki je ki ji daɗin rayuwa a masarauta bar ɗan sarki Yarima. Duk wata hanya da zaki farin ciki Dola sai na toshe ta." Da kyar Anwar ya yunkura ya miƙe da sauri, Miniyoski ta ƙarasa za ta taimaka masa, ya ɗaga mata hannu tare da wani irin kallo mai cike da tsana. A tsorace ta ja baya, ya dubi Momi ido cikin ido, tana ta waya da masarauta har ta gama, ta juyo gare shi ya ce, "Momi," ya kira sunanta a raunane. Da kyar ta haɗiyi yawu ta amsa masa, tana kallonsa cike da tsoro gaba ɗaya, domin yanayinsa ya sauya, take tausayinsa ya kama ta. "Momi, abin da kika yi yanzu ya dace kenan? Shin kina tunanin cewar zan iya rayuwa ba tare da Fatima ba ne? To ina so ki sani Fatima ta bar gidan nan, kuma ita ce haske a idaniyata, tamkar rana take wanda ke haska min duniyata. Idan har babu ita duniyata za ta yi duhu ne. Wanda ke kanki sai kin yi da na sanin barin ta gidan nan. Ina so ki sani Fatima ruhina ce. Fatima alheri ce ga rayuwar ɗanki da ke kanki. Anwar, ka san me kake faɗa kuwa? Tsintacciyar mage kake kira da alheri ga rayuwarka? Tabbas, domin ita ce silar shari'ata, Fatima ita ce silar barin dukkan wani mummunan hali nawa da kika sani, kuma ina so in sanar miki cewa Fatima ‘yar gata ce kuma ‘ya ce ga kowa kuma abar so ce ga kowane ɗa namiji. Ina so ki sani rashin Fatima barazana ce ga rayuwata, matuƙar ban same ta ba to za ki rasa ɗanki ɗaya tilo." Yana cikin maganar ya sarƙe numfashinsa ya shiga sama da ƙasa. Cikin ƙanƙanin lokaci idanuwansa na shirin kafewa, cikin tsoro da tashin hankali Momi ta soma magana, "Anwar, ka tashi, na yarje maka soyayya da Fatima. Da in rasa ka gara ka auro ta ka kawo ta, duk ƙiyar da nake yi mata kuwa." Jin haka yasa Miniyoski ta ja da baya, gabanta na tsananin faɗuwa, tana kallon Momi da ke tallafe da Anwar a ruɗe. Dadi ne ya karasa shigowa wanda yake sauraron komai, ya harɗe hannuwansa a ƙirji. "Da kin bar shi ya mutu ai, tunda har yanzu halinki na kyamar talaka yana nan a jinin jikinki. Ki sani idan na rasa ɗana wallahi ke ce." Ya juya ya fice. Miniyoski kam zubewa ta yi a ƙasan kafet, kafafuwanta sun kasa ɗaukar ta. A ƙofar gidansu yayi fakin motar, tana ta bin ko'ina da kallo, babu abin da ya canja. Sai gyare-gyare da aka yi wa wasu gidajen. Ta kalli jikin bishiyar gidansu, ta juyo ta kalli Faruk wanda ya kashe mata ido yana murmushi. Ya ce, "Kina tuna wajen tsayuwa ta ko?" Limshe idanu ta yi, wasu hawaye masu zafi na bin fuskarta. Kafin ta yi magana, kira ya shigo wayarsa da ke ajiye a gaban motar. Sunan mai kiran ne yasa dukkan su gaban su ya faɗi, ya dube ta. "Mai martaba ke kira na." Wani abu ne ta ji ya soke ta, cike da tsoro da fargaba ta ce, "Ɗauki ka ji." Ɗauka yayi cikin rashin sa'a hannunsa ya danna handsfree. Sallama yayi ya ce, "Ranka ya daɗe, barka da rana. Umar Faruk, duk inda kake ina buƙatar ka a gida yanzun nan. Ko ma a ina kake ka ajiye wannan yarinyar da ka ɗauko. Ko ma a dokar daji kuke kuwa, umarni ne wannan na baka, ba kuma na son ka ce mun komai.
Kawai ka ce mata ni na kira ka, ka zo, ina son ganin ka yanzun nan. Ina tare da mahaifiyarka da Fulani da matarka Rumaisa. Wayar ce ta katse, shaidar mai martaba ya katse wayar. Ya kalli Fatima wadda idan take kansa. Zai yi magana ta ɗaga masa hannu. Kar ka ce komai Faruk, ka bi mahaifinka kawai. Ka bi umarnin mahaifinka kawai. Alhamdulillah, tunda burinka ya cika ka kawo ni gidanmu. Magana da mamana ne baka samu dama ba, to zan shiga gida, ka je ka ji kiran da aka yi maka. Allah ya sa ka dawo gare ni. Ta faɗa tana buɗe mota tare ɗaukar 'yar jakar kayanta ta fice tana hawaye. Kwantar da kansa yayya jikin kujera yana sauke numfashi. Tabbas babansa ya ji labari, kenan daga gidansa Anwar aka sanar masa, to idan haka ne yana da tasa dabarar domin lokaci yayi da za a daina haɗa shi da mahaifinsa. A fusace yi wa motar saki ya bar ƙofar gidan. Tsaye take a ƙofar falon tana sauraron hirar ummanta da ƙanwarta Rabi'a, tana kuma iya hango su. Haka kawai nake ji tamkar na kusa haɗa ido da ‘yarki Fatima. Tun wayewar garin yau nake jin nishaɗi tare da faɗuwar gaba. Haka kawai nake ji tamkar na kusa haɗa ido da yayarki Fatima. Tun wayewar garin yau nake jin nishaɗi tare da faɗuwar gaba. Rabi'a ta ce, Umma, ni ma ina yawan yin mafarki da yaya Fati, kuma ina sa ran za ta dawo gare mu nan ba da daɗewa ba. Mu ci gaba da addu'a da sallar daren da muke yi, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Murmushin farin ciki Fatima ta yi tare da yaye labulan falon, dukkaninsu suka kalle ta a tsaye. Kallon juna Umma da Rabi'a suke yi, Umma ta ce, "Kin ga maganar da muke yi ta Fatima ta sa yanzu haka gizo take yi min a gabana. Ni ma Umma yayi Fati nake gani a gabana tana min gizo." Limshe ido Fatima ta yi ta ƙarasa a guje ta faɗa jikin Umma tana faɗin, "Umma, ba gizo ba ne, ni ce yarki Fatima." Hannu Umma ta sa ta kai fuskar Fatima tana shafawa. Gani take yi tamkar gizo Fatiman ke yi mata. Ta taɓo fuskar ta ta ji itance. Nan take ta rungume Fatima ta fashe da kuka. Rabi'a ta matsa ta faɗa jikinsu. Suka rungume juna suna kukan farin ciki. Shi ko tsayuwa yayi a bakin ƙofar shiga fada, gabansa na tsananin faɗuwa tare da fargabar abin da zai tarar. Addu'a yayi a cikin ransa. Sai kawai ya sa kai ya shiga cike da sallama ɗauke a bakinsa. Yana ƙarasawa ya durƙusa a gaban mahaifinsa cike da fargaba. Dakewa yayi sun koyar da kai, babu wanda yayi magana tsawon mintuna. Kafin mai martaba ya numfasa ya ce, Umar, ka canja daga Umar Faruk ɗin da na sani zuwa wannan daban. A iya sani na Faruk ɗina yana jin magana ta. Shin me yake yawo a kanka? Idan da sharrin aljani ne, to yanzu fa Galadima ya yi min bayani game da komai, hakan ya sa na sassauta daga fushin da nake yi maka. Yanzu kuma na ji wani labari, ka koma wa wannan yarinyar wadda ta so tarwatsa maka rayuwa ko? Tabbas Faruk ya ji mamakin yadda mai martaba ke yi masa magana, domin ya yi tunanin zafin zai fi haka. Wani farin ciki ne ya lulluɓe shi, tabbas dole yi wa Galadima gagarumar kyauta. Wannan ba matarka bace, ina ce ciki ne a jikinta kuma naka ne, ashe dalilin da yasa baka da lokacinta kenan ko? To ka shiga hankalinka, ka sani idan ma za ka yi aure ba yanzu zan yarje maka ka yi ba. Allah ya taimake ka, ka yafe min na yi laifi, amma ina neman agajin sarki mai adalci, ya mahaifina, kai ɗin adali ne ga iyalanka da al'ummarka, don Allah ka bar ni in duba al'amarin yarinyar nan ko da ba zan aure ta ba. Shiru mai martaba yayi ba tare da ya ce komai ba. Wani kishi ne ya tarnike Rumaisa, wato ma neman hanyar kula waccan ragowar aljanin yake yi kenan ko? Ta yaya ma aka yi mai martaba ya sako daga fushin da yake yi da shi ne? Miƙewa ta yi, take cikin kissa ta dafe kanta ta yi ƙasa za ta faɗi. Da sauri Mama Fulani ta tallafo ta tana faɗin, ni na san za a rina mace mai ciki da laulayi irin haka. A rinƙa zancen auro wata a gabanta, ai dole ta shiga wani hali. Da sauri Faruk ya kalle ta ya watsa mata wani kallo, wanda idan momin sa ya mata wannan kallon, ita kanta sai da gabanta ya faɗi, irin tsantsan tsanar da ta hango ta Faruk a ƙwayar idon Fulani. Bayi ta kira guda biyu suka taya ta riƙo Rumaisa ta kai ta ɓangarenta. Suna shiga Rumaisa ta gyagije kawai ta saki kuka. Na shiga uku Mama Fulani. Faruk ya daidaita da mai martaba da alamar ba daɗewa zai yarje masa ya auro wata. Ni kam ya zan yi? Murmushin mugunta Fulani ta yi. Ta ya za ki bari hakan ya kasance? Kina bacci ko kin mutu? Shin ke meye naki na damuwa bayan shi kansa Faruk ɗin? Bayan shi kansa Faruk ɗin kashe shi zaki. Da sauri ta kalli Fulani, Fulani ta gyaɗa mata kai alamar eh mana. Da zarar kin samu dama, ai lahira zaki aika shi. So nake yi cikin nan naki yayi kwari, idan kuma baki yi min haka ba to ki tabbatar asirinki ya gama tonuwa na cewar ba cikin Faruk ba ne a jikinki. Cikin Anwar ne kanin Faruk, sannan ina da bidiyo ɗinki lokacin da kuke holewa ke da Anwar. Kar kuma ki yi tunanin har Anwar za ta shafa, ke ce kawai za ta shafa. Dan zan bayar da cewa ƙwaya kika saka masa ya sha ya aikata alfasha da ke. Ta ƙarashe magana tana kallon Rumaisa ido cikin ido. Gumi ne ya jika Rumaisa, tabbas wannan matar ta samu babban makami a kanta, amma ba za ta nuna mata nata makircin yafi nata ba, sai nan gaba kawai. Murmushi kawai ta yi ta nemi waje ta zauna.
Bata sake cewa komai ba sai kishin gida da ta yi tana sauke numfashi cike da tsananin kishi. Haka ta shiga saka abubuwa a cikin ranta tana warwarewa. Mama Fulani kuwa mamakin yadda mai martaba ya sauko take yi, ta yaya zai yi saurin sakewa da Faruk haka? Ba zai yiwu ba. Yadda bata haihu da mai martaba ba, dole ne ɗan da ya haifa ta tarwatsa masa sukuninsa. A ɓangaren Fatima kuwa, abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe, tun barin ta gida da sunan aure ta bawa Umma da Rabi'a labari har zuwa dawowarsu da rayuwarta a gidansu Anwar da shi kansa Anwar ɗin, sai ta kwashe ta faɗa musu. Jinjina kai Umma ta yi sosai, take mamakin wannan al'amari mai kama da fim ko kuma a mafarki. Ta dubi Fatima ta ce, "Sannu Fati, kin sha wahalar rayuwa, wannan izina ce ga masu halaye irin naki. Sai dai tun kafin a kai ko ina na fara fargabar abin da zai biyo baya a nan gaba." Rabi'a ta karɓe zancen da faɗin, "Umma, na san abin da kike fargaba shine ta yanda yaya za ta fidda mijin aure cikin mutum biyun nan ko waɗanda ba ta da kamar su duk duniyar nan bayan uwa da uba, domin tabbas kowanne a cikin su ya taka muhimmiyar rawa a rayuwarta kuma ya yi mata halacci, kowanne da irin gudunmawar da ya bata. Wannan wani sabon ruɗani ne da yake shirin tunkaro yaya Fati." Limshe idanu Fatima ta yi ta buɗe su, ta ce, "Tabbas na sani, sai dai zuciyata da ruhina suna tsananin mararin Faruk domin shi mutum ne wanda ba ni da kamar sa. Shi ne ya kuɓutar da ni, ya yi rayuwa da ni a wata duniya can daban. Anwar tausayinsa kawai nake ji, domin yanzu haka yana cikin halin rashin lafiya, wanda ta dalilina ne ya kamu da hakan, ya sadaukar da lafiyarsa ganin na samu tawa lafiyar." Umma ta ce, "Gaskiya haka ne, Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Ku tashi ku yi alwala ku yi sallah." Sai lokacin ne Fatima ta daga kai ta dubi hoton mahaifinta, sai kawai ta fashe da kuka mai ƙarfi da damuwa. Ta riƙo Rabi'a wadda zuwa yanzu ta nutsu ta bar damuwa, addu'a kawai take masa. "Yaya, ki yi haƙuri ki yi masa addu'a kin ji, kina tunanin cewa zan yafe wa kaina ne rasa mahaifina da na yi sanadiyar abin da na aikata? Na tabbatar Abba ya mutu ne da baƙin ciki na." Ta ƙarashe maganar cikin kuka, ta kifa kai a jikin 'yar uwarta wadda ita ma bata san lokacin da ta fashe da kukan ba. A gidan su Anwar kuwa, Afra ce ta dubi Miniyoski wadda ke hawayen bakin ciki ta ce, "Anti Mina, ki kwantar da hankalinki, yaya Anwar naki ne, na tabbatar Momi ta faɗa masa haka ne ganin yana cikin halin rashin lafiya, amma da zarar ya warke za ta canja maganar ta." "Momi da gaske take yi, don haka zan tattara inawa inawa in koma gidanmu, in sanarwa da Momi na abin da Momi ta yi min da abin da ya faɗa. In ya so sai ta yi wa Momi bayani." Ta juya tana ƙoƙarin kwashe kayanta, a fusace ta dubi Afra a karo na biyu. Ta ce, "Kuma wallahi sai na auri yaya Anwar, kuma sai na wulaƙanta Fatima. Idan ma wani siddabar ta yi kafin ta bar gidan nan, za ni han unguwar su ni da Momi mu ci musu mutunci. Ina bayan ki, Anti Mina." Share hawaye ta yi ta ci gaba tattare kayanta. Momi ce ta shigo ɗakin, "Ya na ga kina tattara kaya kuma ina zaki je?" "Momi, zan tafi saboda yaya Anwar baya so na, kuma na jiyo da kanki kin goya masa baya, shi yasa kawai zan tafi." Neman waje ta yi ta zauna ta ja dogon numfashi kamun ta numfasa ta ce, "Kar ki saurin tafiya, ina da wata dabara, ki kwantar da hankalinki kin ji? Ke ce matar Anwar," ta faɗa da sigar lallashi. Murmushi Miniyoski ta yi ta gyaɗa kai tana share hawayenta ta koma ta kwanta. Fatima kuwa tunda ta idar da sallar la'asar ta tsinci kanta cikin faduwar gaba da fargaba, bata san me ke mata daɗi ba, haka ta rinka addu'a a cikin zuciyarta. Minti minti takan ja doguwar ajiyar zuciya, sai dai rabin hankalinta da tunaninta yana wajen Anwar, ko yaya jikinsa oho. Shiru ta yi ta kwantar da kanta a jikin gado, sallamar Rabi'a ya sa ta ɗago da sauri ta sakar mata murmushi, ita ma murmushin take yi ta ce, "Yaya Fati, idan na canka yanzu haka kina da bako a waje ya ce sunansa Anwar." Zabura ta yi ta dafe ƙirji, "Anwar kuma?" Gyaɗa mata kai ta yi, "Eh, shine ya aiko ana sallama da ke. Shine na leƙa. To a iya sani na babu wanda ya san kin dawo, shine na je in gani sai na gan shi ya ce min shine yana cikin wata bakar mota ne." Faduwar gaban da take yi kenan dama, shin ya ji sauƙi ne ya biyo ta koko me ya zo yi? Salon mahaifiyarsa ta ji, ta zo ta yi mata cin mutunci, wannan karan ba za ta so mutuncinsu ya ƙara zubewa ba, ta yi da na sanin faɗa masa adireshinta, idan Faruk ya zo kuma fa. Jiki babu ƙwari, ta miƙe ta ɗauki hijabar Rabi'a ta saka, ta fice, tun daga nesa yake kallonta sosai ta yi masa kyau cikin hijabin. Buɗe motar yayi ya fito, wata irin rama ta ga yayi, duk da yau ne kaɗai bata wuni ta gan shi ba, amma ya matuƙar bata tausayi, daga gani ƙarfin hali ne ya kawo shi. Murmushi ya yi mata ganin tambayoyi a ƙwayar idanunta ya sa shi gyaran murya. "Kafin in ce komai ina so ki sani ban zo ƙofar gidanku ba sai da izinin mahaifiyata, tunda tuni daɗi ya amince min in neme ki." Zaro ido ta yi cikin sabatar baki ta ce, "Momi kuma?" Sai kuma ta saisaita kanta. Ya kaɗa kai sannan ya nuna mata mota ya ce mu shiga ko. Tsayawa ta yi kamar an dasa ta cike da tsoro da fargaba kar Faruk ya zo ya ganta da shi.
Maman Faruk kuwa nasiha sosai ta yi masa akan haƙƙin Rumaisa matarsa da ke wuyansa. Ta ce ya dace ka samu lokacin matarka yanzu Faruk, saboda gudun fushin Allah, ga ciki tana da shi. Shi ko Faruk da an ambaci kalmar Rumaisa na da ciki sai ya ji kamar an cika masa mashi, saboda shi dai ya san cikin da ke jikinta ba nasa ba ne. Yanzu Allah Allah yake ya shirya ya je gidan su Fatima don ya yi magana da ummanta. Ya ce to momi bari in je, amma zan ɗan fita anjima. Momi ta ce ko kaifa ka kula da matarka, matuƙar kana so burinka ya cika, ka dai ji na faɗa maka. Miƙewa ya yi ya sa takalma ya nufi sashen Rumaisa cike da baƙin ciki. Allah Allah yake ya je ya cika umarnin Momi ya yi wanka ya nufi gidansa Fatima, domin ya dace ya jaddada mata ƙaunarta da yake yi, don an ce da zafi-zafi akan bugi ƙarfe. Anwar kuwa tsare Fatima yayi da wani mayan kallo wanda hakan ya sa tsigar jikinta ta ji yana tashi. Sauran ambaton Allah ta yi kafin ta numfasa ta dube shi cike da ɗimaucewa. Yaya Anwar, me ya fito da kai a wannan lokacin bayan baka da isasshiyar lafiya? Sannan ka tako ka zo inda nake ba tare da izinin mahaifanka ba. Na tabbatar momi ta datse alaka tsakanina da kai. Duk da dama babu wani abu wanda ya wuce karamci da mutunci a tsakaninmu. Me yasa ba za ka yi wa mahaifiyarka biyayya ba, ka yi abin da take so? Ka dai ga abin da ya same ni sakamakon bijirewa iyayena da na yi, na faɗa mummunan halaka wanda Allah ne kaɗai ya kuɓutar da ni. Kanta na sunkuye take wannan maganar, shi kuwa kallon labbanta yake yadda take motsa su tana magana, ba ƙaramin burge shi ta yi ba. Yana jin wata sabuwar ƙaunarta na keta ɓargo da jijiyoyi da jini da ke yawo a jikinsa. Har ta gama magana bai sani ba, ya yi nisa wajen kallonta da shauƙin soyayyarta. Jin shiru ya sa Fatima ɗago kanta, idanuwanta da nasa suka haɗu, ta yi saurin kau da kai. Ta ɗan bubbuga jikin kujerarsa, firgigit ya yi. Sai lokacin ne ya yi ajiyar zuciya kafin daga bisani ya ce, Fatima, momi ta yarje mu in zo in nemi aurenki, hakan yasa na zo da buƙatata, ina so ki amsa min tambayata, shin kina so na zaki aure ni? Ya tsare ta da mayan idanuwansa farare tas da kyakkyawar doguwar fuskarsa wadda ta ɗan rame kaɗan. Wani jiri ne ta ji yana ɗibar ta, ga wani irin faɗuwar gaba da ta ji lokaci ɗaya. Ta yaya zai mata wannan tambayar bayan ya san cewa Faruk shine wanda yake son ta, suke son juna, suke da burin aure? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da zuciyarta ke maimaitawa. Wace amsa ta dace ta bawa Anwar? Shin idan ta ce ba ta son sa a halin rashin lafiyar da yake ciki ta dalilin warkar da ita da yayi, wani hali zai shiga? Amsa ɗaya ce za ta bashi, ita ce tana son sa, soyayya ta ‘yan uwantaka ba wai soyayya ta aure ba. Ina son ki Zara, ki sanar da ni amsar tambayata domin sati ɗaya kacal yayi yawa za mu yi aure. Zaro ido ta yi cike da fargaba, haka kawai take jin a jikinta Faruk zai iya zuwa ko da wani lokaci. Ya dace ta sallame shi, ta bashi amsa ko bata kai zuciyarta ba. Ta ce ina son ka, amma bata ƙarasa ba wayar da ke hannunta ta shiga ƙara. Cikin sauri ta duba ta ga Faruk ne, gabanta ne ya faɗi. Ta kalli Anwar sannan ta dubi wayar tata. Shi ko ya cika da tsananin farin ciki duk da ya fahimci ba ina son ka kaɗai take so ta ce ba. Kiran wayar ne ya katse mata hanzari. Cikin ina tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ta ce Umma na kira na sai wani lokaci. Ta fito abinta jikinta na rawa, san ba ta son ɓacin ran Faruk. Tabbas idan ya zo ya ga Anwar ya san cewar ita ce ta yi masa kwatance har ya zo, to me zai ɗauka? Bayan ita kuma tausayinsa ne ya sa ta bashi adres ɗin a rubuce. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.